Jama'a, yayin da hankalin duniya gaba ɗaya ya karkata akan rikicin Iran da kuma Amerika da Israel da kuma ta'aziyya jana'izar da ake yi na shugaban Isra'ila, wato Ayatollah Khomeini, da aka kashe shi a watan 2 wacce ta gabata. Wanda kuma yanzu ake kan jana'izar shi, mutane gaba ɗaya hankalinsu ya karkata su kuma yayin da Rasha da Ukraine suke ƙara yin musayan wuta wanda ba su yi a baya-bayan nan ba. Wannan bidiyon da na samu kuke gani wani mummunan hari ne da Rasha ta kai ƙasar Ukraine, wanda kuma harin nan ya yi sanadiyar mutane da dama, a ciki har da 'yan Najeriya. Akwai bidiyo na biyu da shi ma zai zo ya play kuna kan kallo, shi ma wasu manya-manyan hare-hare ne da Rasha ta ci gaba da kaiwa Ukraine, wanda kuma a shekaran jiya, kwana 3 kenan ina tunanin ko 2, Rasha ta sanar da cewa ta ƙwace wani gari a Ukraine, wanda kuma zuwa yanzu ana zargin cewa sojojin Ukraine sun kashe sojojin Rasha fiye da sojoji 400,000, wanda kuma a cikin sojojin nan akwai sojojin Afirka wanda suke sojan wanda suke yaƙi ake biyan su, sannan akwai kusan kimanin sojoji 6,000 na North 6,000 zuwa 8,000 na North Korea, wato Koriya ta Arewa, wanda Kim Jong-un ya tura a 2024. Sannan kuma a gefen Ukraine ana tunanin cewa Rasha ta kashe sojojin Ukraine kusan kimanin 150,000 zuwa 200,000 da wani abu. Wanda kuma Rasha ta ci gaba da zargin Ukraine cewa tana amfani da sojojinta wajen daƙile wajen kamar a ce tana salwantar da rayukan sojojinta, bata damu a samu tsagaita wuta ba. A gefe guda kuma manya-manyan masu amfani masu sharhi akan yaƙiƙƙika na duniya da kuma manyan gidajen jaridu sun tabbatar da cewa fa Rasha tana rasa sojoji da dama fiye da yadda take samun su. Sannan kuma Rasha tana amfani da sojojin ne a madadin menene, kamar human shield ne ko kuma wani abu kamar wasu abun da ake amfani da su wajen cimma wani manufa, ba a damu da rayuwar sojojin da suke yaƙi ba. Abin da ya sa mutane suke faɗan haka shine, na farko shine Ukraine sun bubbinne bama-bamai a ƙasa, wanda ya sa sojojin Rasha dole sai sun sassauta tafiyan da suke yi da ba za su iya yin tafiya da sauri wajen conquering Ukraine, wajen kama ko kuma ƙwace iko da yankunan Ukraine ba. Abu na biyu, akwai drone ɗin da ake ce mai fiber optic drone, wato drone ne wanda sojojin Ukraine suke amfani da shi wajen yaƙan sojojin Rasha. Su ma sojojin Rasha suna amfani da shi, amma sojojin Ukraine su suka fara amfani da shi, suna control ɗin shi, sannan kuma suna kai hari kan sojojin Rasha, wanda kuma ba a iya jamming ɗin shi, ba a iya harbe shi ta sauƙi. Wannan ya saka sojojin Rasha ba sa iya yin sauri wajen kama ko kuma mamaye Ukraine. Hakan ya sa menene, sojojin Ukraine suke samun daman samun wasu makamai kafin sojojin Rasha su ƙwace ƙauye a gun sojojin Ukraine, sai sun rasa sojoji da yawa, sannan kuma sai sun ɗauki tsawon lokaci, sannan kuma kafin ma a ce sun karfa sun samu makamai, Rasha Ukraine ta samu ƙarin taimakon makamai daga ina ne? Daga wajen Amerika da sauran ƙawayenta na NATO. Sannan kuma abin da ba ku sani ba, duk da cewa yaƙin nan fa yana ci gaba, duk da yaƙin yana ci gaba da faruwa, amma kuma ana samun zaman tattaunawan sulhu tsakanin ƙasar Rasha da kuma ƙasar Ukraine, wanda kuma ƙasar Amerika da sauran ƙawaye NATO suke wakilta. Sannan kuma ana samun tsagaita wutan nan ne fa sabida menene? Ana ba wai an samu tsagaita wutan ba ne, ana tattaunawa akan yacce za a samu tsagaita wuta ne ko kuma a dakatar da yaƙin gaba ɗaya. Sannan kuma wannan bidiyon da na sa muku na bama-baman da Rasha take kaiwa, kun san menene sanadiyan kai shi? A'a, sanadiyan kai shi shine Ukraine ta kai wasu munanan hare-hare, sannan kuma Ukraine ta kai munanan hare-haren nan ta kai shi ne kan cibiyar makamashin Rasha. Wannan yayi sanadiyar rasa wutan NEPA a wasu sassan Rasha. Wannan harin da kuke gani, Rasha ce ta yi amfani da wasu manyan makamai, muggan muggan makamai masu cin dogon zango, sannan kuma masu nauyin tan kusan tan 100 zuwa sama da haka. Sorry, masu nauyin kusan tan zuwa ɗaya zuwa sama da haka. Sannan kuma nauyinsu yana yin munanan illa idan ya sauka a waje, yana tarwatsewa ne kawai. Abu na gaba kuma shine bayan Ukraine ta kai wannan harin, shine Rasha fa ita ma ɗin ta kai harin ramukon gayya. Jama'a, yaƙin nan da ake yi na Rasha da Ukraine, akwai wani abun da da za ku fahimce shi, da za ku fahimci some wasu lokutan za ku ga cewa a'a, wannan yaƙin fa ba wai yaƙi ba ne na na tsane ka ko ka tsane ni. Yaƙi ne na abun da ake ce mai national interest. National interest, kowace ƙasa tana da wannan national interest ɗin. Yanzu bari na baku wani example. A misali, ƙasar Najeriya, za ku ga lokacin da ake yaƙi da Rasha da kuma America, da Ukraine da Iran da America da Israel, sai ku ga ƙasar America, duk da cewa musulmi ne yake mulkanta, amma sai ka ga yana zuwa kuma wajen ƙasar Isra'ila domin ɗaura wani yarjejeniyar tsaro ko kuma siyan makami. Kun san me yasa wannan abin? Wannan shi ake cewa national interest. A siyasar duniya babu ruwan wata ƙasa da addinin wata ƙasa. Abin da yake amfani shine kawai national interest. Menene ra'ayin ƙasarmu? Menene ƙasarmu take so ta cimma? Sannan kuma da wace ƙasa ne idan muka yi abota za mu iya cimma wannan manufar? Haka yasa za ku ga Saudi Arabia, duk da cewa ita musulma ce, sannan ƙasar Shi'a, wato ƙasar Islamic Republic of Iran, ƙasar musulmai ne. Za ku ga cewa ba sa abota, amma suna abota da America. Wannan shi ake kira da national interest. Za ku ga cewa Saudi Arabia ƙasar Sunni ne, Afghanistan, Pakistan ƙasar Sunni ne, wato Sunna, amma kuma suna abota. Amma kuma Saudi Arabia ƙasar Shi'a, ƙasar Sunna ce, Iran ƙasar Shi'a ce, ba sa abota. Afghanistan ƙasar Sunna ce, Iran ƙasar Shi'a ce, amma da Afghanistan da Iran suna abota. Haka zalika Pakistan ƙasar Sunna ce, Iran ƙasar Sunna ce, amma da Pakistan da Iran suna abota. Amma Pakistan da Iran abokai ne, Pakistan da America da Saudiya abokai ne, amma kuma Pakistan, Saudiya da Iran abokan gaba ne. Ƙasashe uku, guda biyu abokai, guda ɗaya wannan da wannan kuma abokan gaba. Shin kun san me ya haifar da wannan? Wannan shi ake kira national interest. Ƙasa tana bi ne ta ga menene za ta cimma don ci gaban ƙasarta, sannan da wace ƙasa za ta cimma shi. Hakan sai ka ga ta cimma wannan, ta samu wani ƙasar da take ganin za ta iya samun ci gaban ƙasarta da wannan ƙasar. Zan zo a wani bidiyo daban na muku cikakken bayani akan abin da ake kira da national interest. Duk wanda ya karanta political science ko kuma history zai fahimci abin da ake kira national interest, musamman idan ya karanci abin da ake ce mai foreign policy da kyau. Jama'a, yaƙin nan da ake yi tsakanin Rasha da Ukraine yaƙi ne da ba mai ƙarewa ba, kuma mai ƙarewa ne. Na farko shine muddin Ukraine ba za ta karɓa, kamar ba za ta yarda da wasu buƙatun Rasha ba, Rasha za ta iya ci gaba da biyan sojojin hayan ƙasashe da dama wajen yaƙi a Ukraine har sai ta ga wata rana ta ƙwace Ukraine ko kuma ta canza gwamnatin Ukraine. Abu na gaba kuma shine Ukraine zai yi wuya ta karɓi buƙatun Rasha, saboda an riga an rasa makamai, an rasa sojoji da yawa, sannan an rasa wasu yankuna. Abu na gaba kuma, Rasha ta rasa sojoji, dubbannin sojoji da ake zargin sun kai mutum 400,000. Sannan idan har ya zamanto cewa Rasha ta tsayar da wannan yaƙi, za zama kamar ta yi asara ne. Wannan ya sa Rasha ba za ta yadda ta dakatar da wannan rigima ba har sai ta cimma national interest ɗinta, wato sai ta cimma objectives na abin da ya sa aka fara wannan rikici. So wannan shine a taƙaice abin da yake tafiya a tsakanin Rasha da Ukraine, wanda kuma mutane gaba ɗaya sun kau da hankali a kai, an koma abin da ya shafi Iran da America, wanda shine yake ɗaukan hankali. Shin me ra'ayinku? Kuna goyon bayan Rasha ta samu nasara ko Ukraine ta samu nasara, ko kuna goyon bayan Rasha ta dakatar da wannan yaƙi, ko ta yi nasara ko ba ta yi nasara ba? Me ra'ayinku?